Kamar da kuka sani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawarin taimakon addinin shi akan duk sauran addinai, kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaga wannan addinin ya kai shi duk inda rana ta kai, ba wani gida da zai rage na tubali ko na bulan siminti, sai Allah ya shigar da wannan addinin cikin wannan gidan, mai so na so, mara so baya so. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawarin ɗaukaka addininsa. To amma duk da haka baya hana gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya da kuma wato mujadala ko jayayya tsakanin ƙarya da gaskiya. Kullum haka za a yi ta yi. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labari, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Mutane ba za su guje ba suna saɓani, saboda kowa da abin da yake so a cikin zuciyar shi, kowa da abin da yake fifita a cikin zuciyar shi. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wannan addinin nashi shine a kan sauran addinai. To wani ba zai so haka ba, wani kuma ba zai so addinin Musulunci ya ci nasara ba. Saboda haka duk wata maƙarƙashiya da wani kutungwila za su yi domin a samu matsala da wannan addinin. Tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da'awarsa a Makka, ya fuskanci ƙalubale kala-kala, iri-iri. An taɓa shi da hannu, an kuma mishi kutungwila da tunani, an yaɗa zagin shi da aibanta shi, an ce mishi mahaukaci, an ce mishi boka, an ce duk abin da yake karantar da mutane ma shi ma ko ya yi a wurin wasu. Bal ma sun ce wannan yaron da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama tare da shi a kan dutsen Safa, wannan baturen ko wannan mutumin Roma da suke zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna hira, suka ce wai shi ne yake koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan Ƙur'anin. Allah ya ƙaryata su ya ce ba haka ba ne. Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ce haƙiƙa mun sani kullum suna faɗin cewa wannan Ƙur'anin ai ɗan adam ke karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Ƙur'ani. Sai ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun, ai harshen wanda suke ishara zuwa gare shi ai ba ajami ne, ba balarabe ba. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan kuma harshe ne na Larabci bayyananne mai bayyanawa. Saboda haka, haka za a yi ta jayayya tsakanin ƙarya da gaskiya. Wani lokaci su yi da baki, wani lokaci su sa hannu. Sun sa masu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam hannu a Makka, sun cutar da su da hannu, sun cutar da su da baki. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da suka zo Madina ba su tsira daga sharrin kafirai ba, kuma ba su tsira da bibiyan da kafirai suke musu ba. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina, haƙiƙa ya zauna bayan sun yi yarjejeniya da Yahudawa da suke Madina, an yi yarjejeniyar zaman lafiya an rubuta. Duk da daga baya sun zo sun saba alƙawari, sun kwance alƙawarin da aka yi da su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, su Yahudawan suna gewayen Madina saboda sun karanta a littattafansu cewa annabin ƙarshen zamani za a haife shi a kusa da Madina, kuma zai yi hijira ya dawo cikin Madina. Su kuma ba sa ɗaukar Larabawa waɗansu mutanen arziki, ba sa ɗaukar Larabawa waɗanda suna da wani mustaqbal mushrik. Su suna ɗaukar Larabawa kawai waɗansu lalatattun mutane ne wanda ba su da future mai kyau, haka suke ɗauka. Saboda haka ma ba su kawo su a cikin lissafi ba. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara annabin Allah kuma cikamakon annabawa zai fito ta tsatson Larabawa ne, amma ta tsatso mai kyau mai tsarki, ba gama garin tsatso ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗi a cikin hadithin Muslim, Inna Allah astafa Kinana min walad Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa Bani Hashim min Quraish. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wastafani min Bani Hashim. Lalle Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi wato Kinana a cikin 'ya'yan Annabi Ismail ko jikokin Annabi Ismail, sannan kuma ya zaɓi Quraishu a cikin jikokin Kinana, sannan kuma Allah tabaraka ta'ala ya ƙara zaɓen Banu Hashim a cikin wato Qurayshawa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi a cikin Banu Hashim. Saboda haka su ba sa tunanin wai Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ko kuma annabin ƙarshen zamani zai zo cikin Larabawa, saboda su Yahudawa a wancan lokacin ba su ɗauke su mutanen arziki da za a yi tunanin wani abin alkhairi zai fito a wurinsu ba. Mutane ne da aka san su da fatauci, ba su iya rubutu ba su iya karatu ba mafi yawansu, sai shan giya, sai neman mata a wancan lokacin haka da sauransu. To haka su suka ɗauki Larabawa. To sai suka zo suka zauna a gefen Madina suna tunanin wai Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu zai fito a nasu tunanin. Shi ya sa ma Allah yake ba mu labari ya arifunahu kama yarifuna abna'ahum. Lokacin da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama sun gane shi ne manzon Allah na ƙarshen zamani yadda suka san 'ya'yansu ko sama da yadda suka san 'ya'yansu, saboda suna karatu suna karanta kuma littattafansu. To amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu wanda kuma sun san shi ne annabin Allah, shi ne kuma annabin ƙarshe, cikamakon annabawa, kafaru bihi, sai suka kafirce mishi. Shi yasa wanda Allah tabaraka ta'ala ya nufe su da tsira cikin Yahudawa irin su Abdullah bin Salam sun musulunta tun farkon zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Irin su Salman al-Farisi, shi tun yana ma neman gaskiya ne shi tintini, saboda haka ya shekara 60 kafin zuwan musulunci, ya shekara 60 a musulunci, an raya shi rayuwa mai tsawo kusan shekara 140. Salman al-Farisi, annabi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya sauka a Quba, Salman al-Farisi a wurin neman gaskiya da yake yana yawo wurin neman gaskiya har aka kama shi aka sai da shi a matsayin bawa yana ɗa. Yana Madina yana aiki a gona, gonan wata mata, gonan dabino. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya nemi shi a mishi mukataba a 'yanta shi, aka ce sai ya dasa dabino 300. In ya dasa dabinai 300 a wannan gonan, gonan har yanzu tana nan, kuma dabinan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dasa su waɗansu daga cikinsu suna nan, sannan ya zama ɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku taimaki ɗan uwanku wurin ya fanshi kanshi. Aka taya shi dasa dabinai har guda 300. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya taya shi dasa wa'innan dabinan. Wasu dabinan suna nan, malaman tarihi suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuka su, sun ce suna nan har yanzu. Ko wancan satin mun shiga gonan, na ga wasu an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dasa su kuma har yanzu suna nan. Allahu a'lam bi sidq hadal qawl, Allah kaɗai ya san gaskiyan wannan zance, amma dai tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taya shi dasa wa'innan dabinai a wannan gonar, kuma gonar har yanzu tana nan, rijiyar ma tana nan. Abdullah bin abin da nake kawowa shine su Abdullah bin Salam sun musulunta tun a farko farko, ba Yahudi ne, to amma ya gane Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske shine annabin Allah na gaskiya. Irin Salman al-Farisi shi dama ya fito neman gaskiya ne, ya bar ƙasan Farisa inda suke magana da Farisanci, ya yi yawo a duniya yana neman gaskiya har aka sayar da shi a matsayin bawa, har ya zo a Madina har ya kuma karɓi musulunci, ya zama cikin jagorori kuma manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka tabbas Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da ya zo Madina ma ba su bar shi ya huta ba. Sai dai yanayin rayuwar Madina ta sha bamban da rayuwar Makka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake samun wani ƙalubale sama da ƙalubalen kafirai, tunda a Madina ma su mutanen Madina su ne suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, su suka gayyace shi ya zo kuma ya zama jagoransu. Ƙalubalen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara samu sama da ƙalubalen da ya samu a Makka shine an samu wata tawaga.
Wa'inda su kuma su ba su bayyana kafirci ba ne, kafirai ne tsantsa a cikin zukatansu, amma ba su bayyana kafircin ba, sai suka sa rigar musulunci, suna zuwa masallaci suna sallah da musulmai, suna fita yaƙi kamar yadda Annabi sallallahu yake fita tare da musulmai, amma su kuma sun shiga cikin addini domin su mishi kutungwila. Jagoransu wanda shi ne yake cikinsu kai tsaye shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama an zaɓe shi a matsayin shine zai zama jagora, shine zai zama sarki, shine zai zama mai faɗa aji a Madina. Saboda da Aus da Khazraj mutanen Madina asalinsu malamai suka ce Qahtaniyun ne, asalinsu mutanen Yaman ne, asalinsu da Aus da Khazraj 'ya'yan wato banfanni ne, da Aus ɗin da Khazraj ɗin ai uwansu ɗaya ubansu ɗaya. To wannan 'ya'yan shi suka hayyafa suka zama ƙabilar Aus, wannan 'ya'yan shi suka hayyafa suka zama ƙabilat Khazraj, amma dukansu 'ya'yan baffanni ne, tushensu ɗaya. Sun yi yaƙi, sun yi wato husuma da yawa tsakaninsu. To zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daidaita tsakaninsu. Allah ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah shi ya sasanta tsakaninsu, da ba sa ma ga maciji, da zaka ci da duk abin da ke faɗin duniya nan domin ka daidaita tsakaninsu ba za su daidaita ba, amma Allah shi ya daidaita tsakaninsu. Saboda haka sun daidaitu, sun sasanta. Abdullahi bin Ubay ibn Salul suka tsayar a matsayin shine zai zama shugaban su, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. To kaga zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam dole shine zai zama jagora, shine zai zama shugaba. Wannan shi kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul bai ji daɗi ba, ta ba zai iya fito na fito ba, sai nuna ya musulunta amma ba musulmi ba ne, sai dai ya musulunci kutun gwila da wato maƙarƙashiya. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu yi magana akan munafukai da suke Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma su ba sahabbai ba ne, kuma ba a ƙirga su cikin sahabbai. Su sun shiga musulunci ne domin su yi musulunci kutun gwila, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wa'insu sufofi cikin sufofin munafukai. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu daga munafunci. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.